Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran. Fadar shugaban Najeriya ta yi kakkausar suka ga jagoran majami'ar Katolika na ƙasar wanda ya buƙaci Tinubu ya haƙura da sake tsayawa takara kan gazawarsa a ɓangaren tsaro da ilimi. Harin sojin Sudan ya kashe fararen hula 35 a wani gari da ke ƙarƙashin ikon RSF a yammacin Darfur. Yaƙin Amurka da Iran ya ɗauki sabon salo baya da Trump ya dakatar da hare-harensa kan Tehran bayan shiga tattaunawa, a wani yanayi da Iran ke musanta faro wannan tattaunawa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Fadar gwamnatin Najeriya ta caccaki jagoran majami'ar Katolika na birnin Abuja, John Onaiyekan, akan bayyana abin da ya faru yayin ganawar sirri da suka yi da shugaban Najeriya Bola Tinubu. Shugaban ƙungiyar manyan limamin Katolikan Najeriya, Mr. Matthew Ndubuisi, shine ya jagoranci ganawar da shugaba Tinubu kan lamarin tsaro da ilimi da talauci da kuma makomar dimokuraɗiyya. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Kaɗan bayan ganawar ce dai Mr. Onaiyekan da ke cikin tawagar ya zanta da kafar talabijin ta Arise, inda ya bayyana yadda ta kaya tsakaninsu da shugaban ƙasan, ciki har da musanta bayanan da suka miƙa masa da ya yi, lamarin da bai yi wa fadar gwamnatin daɗi ba. To sai dai shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen arewacin ƙasar, Reverend Joseph Hayab, ya ce burinsu fa ya cika domin sun tsage gaskiya kuma sun isar da koken al'umma.
Sun bayyana wa shugaban ƙasa gaskiyan al'amura yadda yake cikin talakawa. To wannan ne sun so su tabbata shugaban ƙasa ya gane. To shi kuma ya nuna musu da cewa shi fa a tunanin shi yunwa ta daɗe a Najeriya kamun lokacin shi da sauran damuwoyi, wanda a tunaninmu bai kamata irin wannan amsa ne zai fito ba, domin idan ka so ka zama shugaban ƙasar mu, hakika ne ka je ka gyara abin da ya lalace, ba wai ka ce ai kamun ka zo ma ya lalace ba. In ka faɗa haka, to domin ya sa ka nema shugabanci.
Tuni dai wannan lamari ya ɗauki hankali, wanda kuma 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a kai, ciki har da ɗan gwagwarmaya Comrade Sadiq Suleja.
Ba sun tafi neman appointment ba ne, ballantana su yadda da ko a ce su sauya gaskiya zuwa wani ra'ayi ko don su faranta ma gwamnatin tarayya. Kuma dama haka ake so, haka ya kamata a ce shugabannin addini su kasance masu faɗin gaskiya ko da ma waye.
Na tare da Ahmad Suleiman. Da wannan abin ya haska wa mutane cewa jami'an gwamnati da aka ɗora alhakin tsaro da sauran abubuwa ba sa kai wa shugaban ƙasa rahoton abin da yake faruwa a ƙasa, saboda gudun kada ko a ce sun gaza ko makamantan wannan.
Rahoton Nura Ado Suleiman. 'Yan bindiga a jihar Zamfara sun yi garkuwa da mutane akalla 52, ciki har da ƙananan yara, a harin da suka kai garin Kasuwar Daji, inda majiyoyi ke cewa da fara sun saci mutanen da suka fi haka gabanin sakin wasu a ƙarshen mako. Mazaunan garin na Kasuwar Daji, Shehu Abdullahi, wanda 'yarsa mai shekaru 12 ke cikin waɗanda 'yan bindigar suka sata, ya shaidawa manema labarai cewa da farko mutanen da 'yan bindigar suka tafi da su sun haura 100, amma daga bisani suka sako su tare da awon gaba da mutum 52. Shi ma wani mazaunin garin a zantawarsa da manema labarai ya tabbatar da satar mutanen 52, ko da yake rundunar sojin Najeriya da ke tabbatar da satar ta ce babu cikakkun alƙalama. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta gabatar da jerin sunayen 'yan takarar zaɓen shekara mai zuwa da kuma takardun shaidar ilimin da suka mallaka. Bisa doka ana buƙatar duk mai tsayawa zaɓe da ya gabatar da takardar shaidar kammala karatun sakandare kafin tsayawa takarar duk wata kujera daga kansila zuwa shugaban ƙasa. Mun tuntuɓi masanin shari'a kuma lauya mai zaman kansa El Zubair Abubakar, kuma ga tsokacin da ya yi a kai.
In mutum zai tsaya zaɓe, a kundin tsarin mulkin Najeriya akwai abin da ake kira qualification, wato cancanta na damar mutum ya tsaya zaɓe. Tun daga matakin kansila har shugaban ƙasa akwai abin da ake kira qualification. To kundin tsarin mulkin Najeriya abin da ya ce ga qualification shine duk matakin ilimin da mutum yake da shi yana da daman ya tsaya zaɓe. Amma mafi ƙarancin ilimi wanda mutum ke da daman ya tsaya karkashinsa shine a certificate na primary school. Mutumin da yake da certificate na primary school zai iya neman kowane matsayi a Najeriya har shugaban ƙasa. Abinda kundin tsarin mulkin ya ce ma shine.
In mutum bai da primary school amma yana da wata takarda da ya gabatar wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta gamsu cewar ya ƙayya riƙe matsayin, to ana iya yarda da wannan shaida a matsayin shaida ne na cikar dama da kuma cancanta.
Kalaman El Zubair Abubakar. Ɗaruruwan mutane ne suka gudu suka bar gidajensu sanadiyar hare-haren Lakurawa, 'yan bindiga da ke tsallakawa daga yankin Kangiwa na jihar Kebbin Najeriya zuwa yankin Jinjuna jihar Dusu a jamhuriyar Nijar. Mutane da dama ne suka rasa rayukansu yayin da 'yan bindigar suka yi awon gaba da dabbobi da sauran dukiyoyi masu tarin yawa. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Tsakanin ranakun Juma'a zuwa Asabar da suka gabata, 'yan bindigar sun tsananta kai har-hare kan garuruwan da ke dab da kan iyakar ƙasashen biyu. Wani mazaunin cikin ƙauyukan da lamarin ya shafa ya yi mana ƙarin bayani dangane da waɗannan har-hare kamar haka.
Suka shigo gari sai suka iske mutane bakin masallaci, suka buɗe mutane wuta, kabara da suke yi. Me deja akwai wata mota ta 'yan kasuwa tun wata suka sabka Lakurawa nan suka ko ta buɗe mutane wuta. Akwai wani mutumin mu bisa tarko ta yake bakin masallacin Juma'a nan, sun ka iske bawan Allah nan sun ka buɗe mai wuta. Motocin nan suka yayo kara suka sa ma guda wuta ta ƙone, guda suka halbe tayoyinta. Sun kai tabbiyan mutane cikin gero suna halbi, mace karama, babba, jariri, duk kowane bulu ya samu dai wuce ana ke da shi, sai dai wanda Allah sa suka tsere.
To ko akwai wata gudunmawa daga jami'an tsaro lokacin wannan farmaki?
An gaya ma jami'an tsaro ko da sun ka taho, ina ganin sai da sun kai awa guda suna abin da suka yi. Mu muna daji muna sauraron su, kai bindiga in ka ji wadda aka aman bindiga wadda ka san ruwan sama na zubowa har gajin harbi.
Wannan malami dai ya ce tuni 'yan bindigar suka kafa babbar tunga a dazukan yankin, kuma matuƙar ba a samu gudunmawa daga ɓangaren Najeriya ba to da wuya a iya magance matsalar.
Lakurawan suna nan cikin Geza nan tsakanin Amagoro da nan cikin Nijar, suna nan cikin Geza. Gwamnatin Najeriya kwata-kwata ma ita ma kamar ta ba su goyon baya na ga lamarin nan tunda babu wani jami'an tsaro.
A watan Yulin da ya gabata an fuskanci hare-hare da dama a wannan yanki da ke dab da iyakar ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya.
To a wani saƙon shi na farko tun bayan sako shi daga gidan yari inda ya shafe shekara guda, tsohon Firaministan Mali Musa Mara ya buƙaci haɗin kan ƙasa tare da neman jama'ar ƙasar su kasance masu yafiya da afuwa ga juna a wani yanayi da ya koka da ɓacewar lauyansa baya ga rashin tabbas kan makomar siyasarsa. Mahukuntan Burkina Faso sun faro amfani da tsarin nan na bibiyar laifukan tituna ta bidiyon da za a riƙa naɗa da kyamarorin da aka sassaka a dukkanin titunan birnin Wagadugu, fadar gwamnatin ƙasar ta yankin Sahel. Wannan sabon tsari na tabbatar da bin dokokin hanya da ya faro aiki a ranar 1 ga watan da muke na Agusta bisa kulawar ma'aikatar tsaro. Bayanai sun ce cikin sa'o'i 12 an kama mutane fiye da 1,000 da suka saba ka'idojin hanya. Bayan share kusan kwanaki 57 ba tare da shugaban Kamaru Paul Biya ya fito bainar jama'a ba, yanzu haka jama'ar ƙasar, ciki har da masu adawa da shi a fagen siyasa, na cewa akwai buƙatar ɗaukar mataki na doka saboda gazawar shugaban. To sai dai ministan yaɗa labaran ƙasar Rene Emmanuel Sadi ya ce shugaba Paul Biya yana nan a raye kuma zai dawo gidan nan ba da jimawa ba.
Alors, les figures de l'opposition qui réclament à corps et à cri une constatation de la vacance du pouvoir.
Fitattun mutane daga ɓangaren adawa na ci gaba da yin tsokaci har ma suna cewa babu shugaba a ƙasar. Zan shaida wa waɗannan mutane cewa ya kamata su je su duba abin da dokokin ƙasa ke cewa a game da haka a maimakon ci gaba da yin shaci faɗi. Abu na farko dai, har zuwa yau kotun tsarin mulki bata fito ta ce babu shugabanci a Kamaru ba. Na biyu, ina mai tabbatar muku da cewa shugaba Paul Biya yana nan a raye. Sannan shugaban bai yi murabus ba. Ba zan iya cewa ga takamaiman ranar da zai dawo a gida ba, kuma ko da na sani ba hurumina ba ne in sanar da haka nan. Amma dai zan iya bugun gaba in bayyana cewa zai dawo nan ba da jimawa ba.
Je peux au moins me permettre de vous dire qu'il revient très bientôt.
Kalaman ministan yaɗa labarai na Kamaru. Akalla mutane 35 suka mutu yayin da wasu gwammai suka jikkata a wani harin jirgi marar matuki da sojojin Sudan suka kai kan ƙauyen Garra Alzawaya da ke arewacin jihar yammacin Darfur, ƙauyen da mayaƙan RSF ke riƙe da shi tsawon watanni. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar da ƙungiyar lauyoyin ƙasar Sudan da ke bibiyar yadda ake cin zarafin fararen hula ta fitar na cewa harin ya faru ne a ƙauyen Gara Alzawiya da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen RSF.
Sanarwar ta kuma ce baya ga mutane 35 da suka mutu a harin na jiya Lahadi, wasu gummai sun kuma jikkata. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito wani shaidun gani da ido na cewa an yi wannan zama ne a ƙarƙashin wata bishiya tare da wasu shugabannin gargajiya. Kazalika, wasu shaidun gani da ido sun kuma tabbatar da cewa daga cikin waɗanda aka kashe akwai shugabannin gargajiya huɗu da kwamandojin RSF biyu. 'Yan tawayen RSF dai na riƙe da ikon akasari wuraren da ke yankin Darfur a yammacin ƙasar ta Sudan. A wannan yaƙin da ɓangarorin biyu suka shafe tsawon shekara 3 suna gwabzawa, wanda ya yi sanadiyar kashe dubban mutane, ya kuma tilasta miliyoyi ficewa daga gidajensu baya ga ɗaiɗaita ƙasar.
To ɗaruruwan mutane ne bayanai ke nuni da cewa sun tsere zuwa cikin Sudan daga yankin Tigray na Habasha bayan faruwar wani sabon fada tsakanin 'yan tawayen TPLF da sojojin gwamnatin Addis Ababa a Asabar ɗin da ta gabata. Hukumomin tsaro da na lafiya a Sudan sun tabbatar da kwararowar 'yan gudun hijira daga arewacin yankin na Tigray waɗanda ke tserewa faɗan cikin kwanaki 2 da suka gabata. Kwararowar 'yan gudun hijirar daga Tigray na zuwa a daidai lokacin da ita ma Sudan ke fama da nata yaƙin na kusan shekaru 4, ko da yake fargabar su ta dawowar yaƙin da yankin na Tigray ya fuskanta tsakanin 2020 zuwa 2022 ya fi zame musu tashin hankali fiye da halin da ake ciki a Sudan. Rikicin diplomasiyya ya sake ɗaukar sabon salo tsakanin Amurka da Iran bayan kalaman shugaba Donald Trump na cewa ɓangarorin biyu za su koma teburin tattaunawa a wannan Litinin, inda Trump ya bayyana cewa ya janye shirin kai wani babban hari kan Iran ne baya da ƙasashen yankin Gulf suka roƙe shi da ya ba da damar sulhu. Sai dai kuma gwamnatin Iran ta fito fili ta musanta wannan ikirari na Trump, inda ta jaddada cewa babu wata tattaunawa a tsakaninta da Washington a halin yanzu. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baga'i ne ya bayyana matsayar ƙasar yayin wani taron manema labarai, inda ya ce ba su da shirin karɓar wata tawaga daga Amurka ko kuma tura tasu tawagar don yin wata tattaunawa. Ya ce kalaman Trump ba komai ba ne illa dabarun yaƙi da Amurka ke amfani da su, inda a cewarsa babban abin da ƙasarsa ta sa a gaba a yanzu shine tattaunawa ta musamman da take yi da ƙasar Oman don shawo kan rikicin mashigin Hormuz. Baga'i ya kuma ce sabon shirin da ake tattaunawa akai ya haɗa da samar da wata sabuwar hanya guda ɗaya ta musamman wadda za ta samar da sassan shigowa da na fita ga jiragen kasuwanci. Wannan shiri zai maye gurbin hanyoyin arewa da kudancin mashigar da aka saba amfani da su a baya, waɗanda suka haifar da takaddama tsakanin ƙasashen. A halin da ake ciki, shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya yi kira ga Amurka da ta girmama yarjejeniyar fahimtar junar da suka sanya wa hannu a watan Yuni. Yarjejeniyar dai ta gini ne kan tattaunawar da aka yi tun farkon shekarar nan a Muscat, babban birnin Oman, inda aka amince a miƙa ragamar tafiyar da mashigar ga Iran bayan ta kawar da dukkanin matsalolin tsaro. Amma kuma rashin amincewar juna da zargin keta yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran sun ci gaba da jefa yankin cikin fargabar sake barkewar yaƙi.
Akalla mutane 13 Isra'ila ta kashe a yankin Gaza na Falasɗina cikin ƙasa da sa'o'i 24 a wani yanayi da ake ganin yadda ƙasar ta Yahudu ke zafafa hare-harenta kan jama'ar yankin, wanda ke zuwa a daidai lokacin da Hamas ta sanar da amincewa da ajiye makamai. Ma'aikatar tsaron jama'ar yankin na Gaza ta ce cikin sa'o'in 24 Isra'ila ta kai munanan hare-haren a tsakar birnin Gaza da Khan Yunus da kuma Deir al-Balah, inda ta kashe mutane 13, galibi ƙananan yara, tare da jikkata wasu gwammai. Hare-haren na Isra'ila na zuwa a daidai lokacin da ƙasar ta Yahudu ke cewa ba ta gamsu da amincewar Hamas da ajiye makamai ba, lamarin da masharhanta ke kallo a matsayin ƙoƙarin tunzura mayaƙan don mayar da martani kan hare-haren, wanda kai tsaye zai kai ga komawa yaƙin ɓangarorin biyu. Mahukunta sun umarci mutane 60,000 da su fice daga gidajensu a birnin Washington yayin da gobarar daji ke barazana a yankin bai da ta ƙone filaye akalla kadada 60,000 tare da wasu gine-gine 600, ciki har da wuraren hada-hadar kasuwanci. Nasir Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Kamar yadda jami'in hukumar kashe gobara Tom William ya shaida wa kamfanin dillancin labaru na Reuters, ya bayyana cewa gobara ta mamaye wannan sashi ne inda ta kasu gida uku, wadda ya sanya tilas aka umarci al'ummomin yankin da su fice daga inda suke domin gudun hasarar rayuka. Ya zuwa lokacin da mahukuntan suka ba da umarnin ficewa daga yankunan da ke fuskantar barazanar wannan mummunar gobara, babu wasu bayanai da ke nuni da samun mutuwa ko kuma jikkatar wasu mutane. A yayin da magajiyar yankin Lisa Brown ta bayyana wutar a matsayin mafi muni da aka taɓa fuskanta a wannan yanki.
Gobarar dai ta jefa al'ummomi sama da 10,000 a cikin yanayi na duhu, kamar yadda shugaban kamfanin samar da hasken lantarkin yankin Hita Rosentrader ya shaidawa kafofin yaɗa labaru. A yanzu haka dai jami'an kwana-kwana na ci gaba da fafatawa wajen ganin sun kawar da bazuwar gobarar zuwa wasu yankuna tare kuma da kawar da ita gaba ɗaya. A yayin da gwamnan jihar Washington Bob Ferguson ya ce ya tattauna da shugaban Amurka Donald Trump a ranar Lahadi da ta gabata tare da neman tallafi daga hukumar ɗaukin gaggawa ta tarayya. Kana ya ayyana dokar ta ɓaci a dukkanin faɗin jihar.